Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna Zauren 'Yan Jaridu. Kamar da kuka sani, Zauren 'Yan Jaridu shiri ne wanda muke kawo muku a kowane mako, inda muke duba muhimman batutuwa, mu kuma kira mu gayyato masu ruwa da tsaki domin zuwa su fayyace wa masu kallon mu zare da abawa, musamman akan abubuwan da suka shafe mu na yau da kullum. To yau ba tare da ɓata lokaci ba, a yau shirin namu zai tattauna ne akan matsalar yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i, wato ASUU, wadda ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ta kawo abubuwa da dama. Shi yasa muka ga ya dace mu kira da ɓangaren ƙungiyar, wato muna tare da sakataren ƙungiyar reshen jihar Zamfara, malami kuma malami a jami'ar gwamnatin tarayya ta jihar Zamfara, wato Dr. Aminu Lawal Tsafe. Dr., muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Haka kuma muna tare da shugaban ƙungiyar ɗalibai ta jihar Zamfara, wato Comrade Sama'ila S. Bola. Muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu.
Assalamu alaikum.
Su ma iyaye ba a bar su a baya ba. Mun kira wani daga cikin iyayenmu da za mu ji daga bakin shi, wato Alhaji Abubakar Abdullahi Yawuri. Muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai ni mai gabatarwa, Samira Ibrahim. Ba tare da ɓata lokaci ba, shirin namu zai fara gadan-gadan. To, bari in zo wurin ASUU, zan ce gaba ɗaya ku ne dai ku ake magana dai akai. Duk cikin matashin shiri na yi magana ne akan yajin aikin ku da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. An kwashe wucin wajen wata 9, wai wata 6 ana wannan takaddama tsakanin ku da gwamnatin tarayya. A matsayinka na memba wannan ƙungiya, ya kake kallon wannan lamarin?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Kamin ansa tambayar ki, zai dan bukacin dan rundown din dalilin da yasa aka je yajin aikin. Sanin kowa ne ilimi a Najeriya, har dai na ƙasa irin primary da secondary school, ya mutu. Mai yawanci za ki ga duk wanda adda hali ba zai ɗauki ɗan shi ya kai shi makarantar gwamnati ba, sai dai ya kai shi ta kuɗi don ya samu ilimi ingantacce. To haka wannan hanyar, haka ilimin jami'a ya kamu, an fara biyo hanyoyin kashe shi. Za ki ga jami'o'i yau kamar irin su shi kamar Espola za su fara project, su za su sa kuɗi su sau reagents da za su yi project. Za ki ga yau an kawo aji, kana da ɗalibi 500 cikin aji, ya za ka karantar da su su fahimta? Ya za ka rubuta musu lecture note? Kana wani mahiyawanci kana lecture kana rubutu ga allo, wanda a can bayan aji ya kaka tunanin ya gani? Wani lokaci wasu malamanmu yadda suke yi, raba azuzuwan suka yi biyu ko ma uku, kaga aiki ya karu gare ka.
Maimakon ka yi abu ɗaya ya zama ka koma.
Yawwa, aka raba aji, ka yi A, ka yi B, ka yi C. In ka je yau ka yi A, gobe ka je ka yi B, jibi ka je ka yi C, don ɗai ka ƙoƙari ka fahimtar da ɗalibanka. Mai duka irin waɗannan, in an ka zo wurin bincike, babu wani abu da ake yi. Kai kana malami, baka samun promotion sai ka yi bincike, ka buga takardu, makaloli waɗanda kuma yanzu ƙara tsaurara ra'ayi process ɗin ake yi. To amma kuma babu wani mataki da aka baka da zai taimaka maka kai bincike, sai dai kai amfani da albashinka ka yi binciken nan, sannan ka samu promotion. Duka dai irin waɗannan abubuwan suka yi building up. In kika diba wurin kwanan ɗalibai, za ki ga wani lokaci kamar gidan yari, wurin babu toilet, wasu sai sun shiga daji, cututtuka da ni da ni da ni.
Ba walwala dai, cunkoso ya yi yawa.
So ASUU sai ta ce to wannan abun in suka yi zaune suka zura ido, to ilimin jami'o'i ma kashe shi za, yadda aka kashe na primary, yadda aka kashe na secondary. So therefore bari su tashi tsaye su ga yadda za a gyara ilimi. Duk wannan rigimar kan shi ne ake yi. 2009, shekara ta 2009, lokacin mulkin marigayi Alhaji Umaru Yar'Adua, aka kai matsaya, gwamnati ta ce mi aka buƙata a gyara gaba ɗaya jami'o'in Najeriya, duk waɗanga abubuwan da ASUU ta ce a bayar, a ba da su, a yi providing ɗinsu, kuma kowa ya zauna a dai ba da ilimi ingantacce.
tara, Matsalolin
Aka zauna, gwamnati ta haɗa kwamiti da kanta, aka haɗa da su 'yan ASUU, aka haɗa da management na jami'o'i, don ya kamata a bambanta ASUU da management. Yauwa, aka haɗa da su da sauran har da private sector da mi, aka yi kwamiti mai ƙarfi.
Ƙarƙashin chairman na INEC na yanzu, Professor Mahmud Yakubu, lokacin yana ES na TETFund, Tertiary Education Trust Fund. Ita kanta Tertiary Education Trust Fund, struggle ɗin ASUU ya sa aka yi ta. Za mu kawo nan. Aka tahi aka zagaye jami'o'in Najeriya, aka dibi matsalolinsu, aka dibi abin da suka buƙata. Aka ce ana buƙata a kashe aƙalla naira tiriliyan 1 da miliyan 200 da biliyan 200, 1.2 trillion. Marigayi President Yar'Adua ya ce fine, ya yarda da wannan, amma bai iya kashe su lokaci guda. Therefore zai kashe su cikin shekara 6. Kowace shekara zai ba da biliyan 200. To Allah bai yarda ya fara implementing abin da yake ba shekara ta Ya rasu, ya kamu da ciwo har Allah ya anshi ran shi.
Ya fara aiwatar da abun.
Lokacin da Jonathan ya zo, wanda yana cikin kwamitin da aka yi negotiation ya ce shi bai yarda da wannan negotiation ba.
lokacin,
Aka sake komawa yajin aiki. Daga ƙarshe dai, don lokacin har threat zan ce, ya, to, mi a threat da Hausa, ya kalubalance mu cewa zai kori duk wani malami na jami'a, ya ɗauko wasu. Muka ce mishi bismillah. Yayi, ya ga dai babu sarki
sai ya muku barazana, barazana,
barazana, ya muna barazana. To ya dawo aka zo ya cire biliyan 200 nan, ya yadda zai yi implementing abin nan da an kai tare da Umaru Yar'Adua. Ya zo ya ba da biliyan 200.
Na wata ɗaya kenan.
Na shekara guda.
Ko shekara,
a shekarar 2014 kenan. Saboda an yi yajin aikin tun daga June 2013 har December. Aka koma yajin aiki 2014, kuɗin da ya bayar na 2014 ne. So 2014 shekarar zaɓe ce, kuma ya ba da kuɗin su already. Ko da aka yi, kin ga sadda za a sake
sakewa wata sabuwar gwamnati ce.
Yawa, to sai ga sai ya faɗi zaɓe. Sai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci zaɓe. Shekarar farko bai ba da komi ba. ASUU suka ce a zura mishi ido don yanzu ya shigo gwamnati,
bai gama ganin, bai san yadda kan abubuwan suke ba.
2016 an ka mishi magana, ya ƙyale mutane, ya hita batun kowa. Lokacin da muna yajin aiki lokacin Jonathan, yana cikin masu buɗe baki suna goyon bayan ASUU, da shi da minista ne na ilimi na yanzu. Suka hita batun mu, babu ko ansa ba su ba mu ba. So daga ƙarshe dai da muka fara ba da notice cewa za mu je yajin aiki na
Na gargaɗi.
Na gargaɗi. Sai lokacin Bukola Saraki yana president na Senate, ya shigo ya yi mediating, aka ce za a zauna da ASUU. Har dai 2017 ta ƙare ba a zauna ba. Around 2016, 2017 dai muka ga babu sarki sai Allah, muka shiga yajin aiki. Da aka yi kusan wata 3 sannan suka kira aka zauna, suka yadda za a koma ma wancan agreement, ba fa canza agreement ba. 2009 za su yadda su ci gaba, a zo a ci gaba da suka cire, ina ga biliyan 50 ne suka cire lokacin su suka bayar.
tiriliyan
Aka je aka kuma kuɗin nan ba ASUU ake ba ga hannu ba, makarantu ake ba su yi gine-gine, su yi gyare-gyare. Kamar last time da muka yi wannan taron, na haɗa miki gaba ɗai courtesy don waɗannan kuɗin a Ɗan Fodiyo ɗai gaba ɗai sai da aka gina sabbin faculties kusan guda biyar, wanda shi ya buɗe makarantar, ya rage cunkoson ɗalibai, ya samu musu wurin karatu, aka gyara hostels, aka gyara komai. Kashi 70% na gyararrakin da ake yi a jami'o'i struggle ɗin ASUU ne. Kin gane? So aka kai wannan gaba suka ba da biliyan, muka koma, za su ce 2018 za su bayar, suka ƙi bayarwa. 2019 suka ƙi bayarwa. Haka dai sai da aka koma yajin aiki 2020, 2021, duka ba su ba. To 2020 lokacin COVID mun yi yajin aiki tare da lockdown na COVID. Da aka zo aka koma sun yi alkawali. In fact, alkawalin da suka yi shine suka ce memorandum of action suka kira shi. Amma kamin su yi wannan, cika wannan alkawali, sun ce sai an sake negotiation na wancan 2009 agreement.
kuma
Ɗaya daga cikin abubuwan mu kuma mun kawo sabbin korafe-korafe lokacin, sai muka ce mun yadda a sake. Abinda muka so, gwamnati kar ki takura kanki, ki ce dole ba yanzu yanzu muka so a yi su ba. A'a, ku ba mu realistic timeline na duk shekara ga abin da za ku bayar. Kar ku zo ku bayi, ku ce za ku bayi yau, gobe ku ce ba ku yadda ba. Kuma alƙawalin da ku kun kai, so duka gwamnatin nan ita mun yi waɗannan alƙawalla ya kai su biyar da ita, kuma ita ka sabawa. Shi ka ƙara mai da mu yajin aiki. So sabbin ƙorafe-ƙorafen da muka kawo shine IPPIS da aka ce za a dole dole sai an samu a riƙa biyan mu albashi. Muka ce ba mu yadda ba. Ba IPPIS ɗin ba mu yadda da ita ba.
Peculiarities ɗin da aga jami'o'i an kai violating. Misali, saboda benefit na uwaye su fahimci yadda abun yake. Na ɗaya, akwai duk duniya in kai karatu ka ƙare, babu mai baka digiri. Jami'a ba ta baka digiri. Malaman da na karantar da kai ba su Wanda ka baka digiri ana kiran shi external examiner.
baka digiri.
Kiran shi aka yi daga wata makaranta, ya zo ya zauna bayan ka yi project, ya diba ya ga project ɗinka, ya ce ya yi. Results ɗinka tun na aji ɗaya har na aji huɗu sai ya diba su, ya tabbata ka yi, ya tabbata ba ya almundahana ba, ya ce ya yi, sannan aka iya baka digiri. In ya ce ba a baka, duk duniya
ba wanda ya isa ya baka.
IPPIS ta cire su, ta ce bata yadda da a ɗauko su ba. To wa zai ba ɗalibai digiri?
Babu.
Ɗaya kenan. Biyu, duk duniya ana visiting. Ina yadda da kamin a sawo checks and balance, malaman ASUU suna abusing visiting. Za ka ga ɗalib malami guda ya tafi jami'a biyar. Kuma neman kuɗi ne, kuma ba ka iya karantar da su yadda ya kamata.
Abun ya yi yawa.
Amma dai ita IPPIS da ta zo sai ta kashe visiting gaba Ƙasashen duniya gaba ɗaya babu inda ba a visiting.
gaba ɗaya.
Duk inda jami'a take, kamar misali lokacin da aka kafa Federal University Gusau, kamin ta ɗauki nata malamai, malaman visiting suka zo suka tare ita. To da as inda za a bi ta IPPIS ba kenan, da yanzu babu Federal University Gusau. Kin fahimci abin da na gani? Abu na uku, mi aka ce sabbatical. Shi ma sabbatical kamar abu ne na malaman makaranta wanda in ka yi aiki nan shekara shekaru, ka kai wani rank na karantarwa, kana iya tashi daga wagga makaranta ka je wata makaranta ka yi karantarwa shekara guda. Mahi yawanci dalilin da yasa ake visiting da sabbatical shine, zan baki example. Nan Dan Fodiyo suna wani course da ake ce ma petroleum chemistry. Ana yin shi masters, ana yin shi PhD. Yanzu ma za a fara yin shi don an raba department, za a fara yin shi degree. University of Maiduguri suka zo su fara wannan course din, amma ba su da malamai. Kin san ina sun ka tafi dan malamai? Dan Fodiyo, ku turo muna malamai visiting. To shi amfanin visiting, ku turo muna malami sabbatical, su kafa muna wanga department, su yi muna training waɗanda a ciki, ku ba mu ɗaliban ku da kun ka yayi masu masters guda biyar, mu ba su Kin gane shi?
mu ɗauke su aiki.
Wannan shine amfanin abin gade. So IPPIS ta kashe shi. Kin ga a taƙaice ta fara kashe ilimin jami'a. Sai muka ce duk waɗanga abubuwan ba mu yadda da su ba. A koma a sa a gyara algorithm na IPPIS, a yi including waɗanga, ba a iyawa ba, a yi including waɗanga peculiarities a sa su ciki.
a mai da su
In an kasa ku ci gaba da biyan mu da IPPIS. Gwamnati ta ce ba ta yadda. Mu kuma mun ka ce ba mu yadda. Sai suka yi challenging ɗin mu, to mu je mu yi developing namu payment system. To dama akwai wani abu da ka damun mu malaman jami'a na Najeriya. Duk duniya in kin ka tai ƙasashen da na ci gaba, ƙasashen da na san ciwon kansu, za ki ga jami'o'i suka driving, suka pushing, suka driving policy. Za ka ga duk abu an ka tashi wani kila in za a diba lalacewar yanayi, gwamnati bata san me za ta yi ba, za a ruga jami'a, me kuka tunanin za mu yi, ko kai muna bincike ku gano muna. Ina inda na yi PhD a Ingila, akwai wani da muka yi aiki da shi, supervisor mu guda, ruwa wanga ruwan da ake bayarwa, sai an kaga suna inda in ana amfani da su wurin irrigation, sai aka ga shukoki ba su girma. Kin gane?
Akwai matsala
Sai an ka biya kuɗi, ku je ku yi research, ku gano muna mi an matsala, ku ba muna mi a solution, mu zo mu gyara.
Mi an matsala.
Abinda aka yi amfanin jami'a ke Najeriya ba a haka nan. Najeriya sun hi son su ɗauki kuɗin su kai waje, ko nawa ne, a biya malaman waje su yi wannan gyaran, sannan a kawo mu nan. Ba mu da amfani bayan mu karantar da ɗalibai, wanda ba ma shine ka'idar aikin malamin jami'a ba. Aikin ka research da community service, amma karantarwa is another, me aka ce mishi, ƙari ne sama abin da kake. So sai muka ga idan an ka ci gaba da tafiya haka nan, duka irin waɗanga abubuwan ba za a same su ba. Shi yasa ASUU sai ta riƙe wuta, ta ce to sai an dawo an koma yadda ake, yadda jami'o'inmu suke can da, yadda kina jin labarin su marigayi Dr. Yusuf Bala Usman, kina jin labarin su Okello Oculi, waɗanda 'yan social science, su Dr. Tahir Talban Bauchi, waɗanda suka driving policy lokacin. Yanzu wa?
Gaskiya.
Gane? So sai ASUU bari yi haƙuri, ba ma an tambaye ke ba.
Ai kam na ga lokaci, doctor, kana ta
So, okay, to shine. So waɗannan su ne matsalolin. So ASUU Ta riƙe wuta, ita gwamnati ta ce ba ta. To yanzu abin da ake ciki, memorandum of action din da gwamnati ta yi signing 2020 shine wata ke cikawa.
Shine shi ya jawo wannan matsala.
Shine kuma ta ƙi cikawa. Shi yasa muka dawo. Da aka koma, in gwamnati na serious, duk wani abu da ya kamata a tattauna a magance matsalar ga an tattauna shi, duk wani agreement da ya kamata a yi reaching an yi shi. To amma dai su suka yi ta sake dawo da mu. Da suka tayar da mu suka ce mu yi developing wannan payment system namu, sai mun ga bari muna iyawa. In fact, ita UTAS da aka yi wannan payment maimakon IPPIS, duk wanda ko masters ka yi Ingila ko wata ƙasa waje, ba a sa ka cikin team ɗin da ya ci ba, don a gwaji malamanmu na gida suna local content. Dama ko gwamnati tana ta ihun a yi promoting local content, to gashi nan mun yi, amma sun ƙi yarda da shi, sun ce sai sun yi testing. IPPIS daga World Bank ta zo, babu wanda ya testing ɗinta, kuma duk da peculiar problems ɗin da ta zo da su, amma na gidan ba a yarda da shi ba.
Ba a yarda da shi.
Kuma gashi an yi testing ma side by side, kuma ta yi IPPIS ɗin performing. So duka irin dai waɗanga abubuwan shi yasa muka riƙe wuta, muka ce to mu ba za mu ba ma yaran mu ilimi, kuma ana ta complain yara half baked graduates muke yi, ba su iya samun makansu aiki. To baka ba da babu conducive environment na ka ba mutum ilimi mai kyau, ta yaya zai samu ilimi mai kyau? Sai muka ce to ba mu duk ki tuna duk cikin wanga abun, kuma sai wanga karon mun ka sa albashin mu. Tun farko babu inda aka magana albashi ga wurin gyaran jami'a ba. Mu ce yanzu ne mun ga to abun ma yayi yawa, to a gyara muna ma albashi. Saboda in kika yi comparing ɗinmu da ma malaman jami'a na Ghana, za ki ga malamin jami'a na Ghana guda yana ansa, professor kenan, yana ansa abin da ma professor jami'a a Najeriya uku zuwa huɗu suke ansa ga wata aiki.
mutum guda
So kin ga duk irin waɗannan abubuwan su ne. So amma yanzu idan gwamnati ta mai da hankali inda gaske ta kai, tun da president ya sa baki, muna fata insha Allah an kusa kai ƙarshe.
To, bari in dawo wurin comrade ɗalibi gefen kaji dai bayanan da doctor ya koro mana ta ɓangaren su ASUU. To ku ɗalibai, wannan hali kuke ciki sanadin wannan yajin takaddama da ta janyo rashin karatunku?
Alhamdulillahi, kamar yadda bayani ya gabata ga Dakta na irin problem ɗin da ke faruwa a hidimar ilimi, lalle matakin ilimi ya lalace tun daga ƙasa har zuwa sama, amma ba kowa ke ganewa ba, wasunmu a cikinmu ɗalibai, wanda idan aka yi duba tun daga firamare zuwa NCE har zuwa jami'a, ilimin ya lalace. Wannan yajin aiki da suka tafi, wasu suna ɗauka ta matsala, wasu kuma za su ɗaukai cewa kamar ni ban ɗaukai matsala ba, ina ɗauka ta idan a yi gyara, kasancewar yadda ilimin yake lalacewa.
Kenan dai kai ka goyi bayan malamai su je wannan yajin aiki?
Lalle na goyi bayan malamai akan wannan yajin aiki, duba ga yadda nake zama a makaranta. Ajinmu mun kai muna iya ɗaukar lecture mu 400, mu 500, wanda ana yi muna rubutu na baya bai gani ba, a samun dai conducive learning ba a samu ne wannan lokacin.
To baka ganin kamar ɗalibai su ba su ganin wannan, suna ganin kamar wannan abun cutatawa ne gare su da karatunsu, a ce mutum ya yi wata da watanni gida zaune ba aikin komai?
Duk ɗalibi mai nazari ko kuma wanda aka tsaya aka fahimtar da shi, ya tsaya ya duba abun da ASUU suke yi domin a samu conducive learning, zai tabbatar da cewa ba a cutatar da shi ba, sannan ba a cutatar da na ƙasa gare ba. In dai zai tsaya yanzu ya diba cewa ya primary level suke, ya secondary level suke, kafin shi ya je zuwa tertiary institution.
To, bari mu zo wurin iyaye. To, baba, a matsayinka na mahaifi, yaya kuke ganin wannan takaddama da take ci take cinyewa tsakanin wannan ƙungiyar malamai da kuma ita kanta gwamnatin tarayya?
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Wato matsalan yajin aiki na malaman jami'o'i gaskiya ba ƙaramin matsala ba ce. Na yi mamaki da presido na ɗalibai da ya ce shi bai ɗauki matsala ba. Ban sani ba, ƙilan yana gidan mai hannu da shuni ne ko kuma wani abu kama da haka nan. Amma duk ɗan talaka ko uwa da ko uba da yake talaka ya san yajin aikin nan ya kawo mana matsaloli fiye da ba a zato.
Yanzu in baki misali da kaina, ni karan kaina ina da yaro, yanzu shekaran shi kusan 6 kenan ya kasa gama jami'a.
Subhanallah.
Shina nan yanzu haka a gida.
Shekara 4.
Abin da ya kamata a gama shekara 4. Duk da yake ta wancan haujin, ta wani gefe ya samu spill na fefa ɗaya, wanda yake da ya koma bai wuce wata ɗaya biyu a yi jaraba ya gama. To sai an ka zo da aka yi resuming na second, abin na sabon session, sai an ka sa jaraba shi second semester maimakon first semester. Kin ga an ƙara mai shekara sukutum.
Sukutum ko.
Wanda bai ji bai gani ba, ni ga na fahimta. To ana cikin haka ɗin, first semester bata ƙare ba, malamai sun kaci kai su sun sha yaji.
Wato yaji ma suka
Yaji bisa yaji. So yanzu yaron na nan gida. Gaskiyan magana, ni ga fahimta ta, a matsayina na uba ko a matsayina na wanda adda wani a makaranta ko kuma a jami'a, sai nake ganin malaman jami'a, gaskiya ni ga fahimta ta, don ina ganin da yake ba harka ta bace, yadda nake kallon al'amuran su yana sha bamban da kila su da suke yin abu. Sai nake ganin ba da gaske suke ba, kuma ba gaskiya suke ba. Dalili na shine, dakta ya kawo maganan firamare ya lalace, sakandare ya lalace, don haka an kama hanya a lalata jami'a. Jami'an ma ta lalace.
To.
Ga wannan magana gaskiya.
Kajiya.
Jami'a ta lalace. Ina tabbatar miki, idan kika haɗa ɗaliban jami'o'i guda 10, ki ce kina son a yi miki magana da Turanci na minti 5 ba Hausa ciki, in an yi sa'a kila a samu mutum uku ko huɗu a cikinsu.
Babban matsala kenan.
Maganan ga da ake yi da maganan ki faɗa miki, da wuya a samu mutum uku daga cikinsu wanda zai yi miki magana da Turanci na minti 5 wanda bai sa Hausa, bai sa wani abu ba, ko kuma babu gargada ga turancinsa, da wuya. Ni dai ga nan jami'o'in mu na nan kusa kusa, ban ce wani wuri ba, inda na sani, ko ba gaskiya ba, ni Usman Dan Fodiyo na gama. Na san lokacin mu da muka yi, na san abin da ya faru, na san abin da ake ciki, kuma na san abubuwan da ke faruwa yanzu.
Yanzu akwai bambanci.
Ƙwaran gaske, ai bambanci ma bai ko abin ga. To sai nake ganin da dakta inda gaske suke yi, za su je yajin aikin da sai su ɗauko daga tushe, su co-opting din cewa kai sai an gyara tun daga primary har secondary sannan a je jami'a, in har da gaske suke yi, because wancan tushen in babu shi, to saman ma ba za ta gyaru ba. Maganar gaskiya, saman ma ba za ta gyaru, duk wanda suke so wallahi ba za ta gyaru ba. Wa ba su kuɗin research, ba su kuɗin wane ne, duk akan banza zai tafi. Because duk yaro za ka karanta, ka ce mishi "This is something," amma ka su gane menene something ɗin nan.
Akwai matsala.
Kan ga dole sai an koma baya. Sannan yajin aikin nan ya kawo wani matsala wanda yake kila ba kowa ke tunaninsa ba.
Wace irin matsala?
Kin ga a matsayina na uba, zaman gidan yaron nan da yake yi bai da wani amfani gare ni, so to say, bai da wani amfani. Da ya ja gama ilimin, da kila har ya je ya gama service, ya dawo, Ya zama ko da bai samu aikin ba, ya dai shiga labor market ko yana neman aiki.
Ya samu aiki.
To wannan kin san, mun san inda matsaya take.
Eh eh
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yanzu in abin a koma ne, abin da suka karanto, ga mu muna da wani al'ada mu musamman nan arewa, yaran mu ba su da reading culture, ba su da reading culture. A ce yaro na zanne a gida, bari in ɗauko ɗan past
Ɗan yi revision.
ɗan karanta abubuwan da na karanta aka koyar da ni, ba su da wannan. Ka ba su dai gawa da social media, wane ne suna su ne chatting yau shine wane, saboda wayoyin nan sun riga sun bata mu. Don ba wai su kaɗai zan ce ba, har da mu iyayen ma, tunda mu mafi yawa muka sayan wayoyin mu ba ɗiyan mu nan mu, ko ba gaskiya ba? To kin ga zaman sa a gida ya zama waste.
Gaskiya.
Ni kuɗin da na kashe kusan yana son ya zama waste, because kuɗin registration da kuɗin wane da nake bashi da kuɗin kowane wata, Allah ɗaya san nawa nake kashewa ina ba yaron nan, shi kaɗai ne gare ni.
Kuɗin zuwa makaranta.
Wanda ke jami'a. Ɗayan Allah ya taimaka mini ya gama. Shi ɗan ya gama, wansa ya riga ya gama. To shi na biyu ne gashi nan. Ina na kuma da wata na nan kuma, ita ma yanzu ga batun jami'an za ta je. To shin ya zani ne?
Da rayuwata. Wani lokaci a matsayina na uba, in ɗan suka ɗage min suka ɗan tafi, ina ɗan samun relief, ina samun sauƙi. Ko da na ciyarwa ma ina samun sauƙi, because idan wata misali ina da yara uku a jami'a, kowane su na ce to kowane zan baka 15,000 5,000, 45,000 kenan ko? To na baku shi kenan. Kai ka sani za ka yi da abunka. In za ka kashe kuɗinka ne rana guda, in za ka tattali ne har ƙarshen wata, ni dai na faɗa maka dai abin ga kenan na wata kenan. To yanzu an tattaro an da ni ne ci, ni ne sha, ni ne sutura, ni ne magani, ni ne ruwa, komai. Ina za ni? Ya za a yi? Sannan albashin nawa ne ga wanda ke ansa albashi? Akwai wanda bai ansa albashi, akwai retirees, sun yaran gama rayuwar aikin sun yi ritaya. Nawa ake ba retiree? Ana baka full salary ba bai ishe ka ba, ina maganin cewa kai ritaya ne ko kuma gaba ɗaya wanda ma bai aikin. Sannan kasuwan guda, asibitin guda, duk wuri guda, magunguna, tsada magunguna da duk abu guda ne. To da har yanzu ina maganan matsalolin da wanga yajin aiki ya jawo. Kin gane? Yanzu makarantun suna can yanzu daga macizai sai abin ga cikin hostels. Ci gaba ne? Su malaman ga da za su je yajin aiki, ni ga na fahimta, eh, babu laifi mutum ya nemi hakkinsa wajen neman hakki. Amma sai nake ganin idan an ka sa son rai, wanda yake mafi yawa, I'm repeating myself, mafi yawa ga abubuwan da muke nema a Najeriya yau, za ka ga an sa son rai. Ba mu tsaya objectively mu nemi abin nan fi sabilillahi, sai ga Allah ya taimaka mana. Amma idan muka sa son rai, sai Allah ba mu da halin mu. Eh, ku je can ku yi ta son ranku, tunda dai son rai aka sa. Amma da malaman nan za su duba, ok, an yi mana alƙawali ba a cika ba, an yi mana alƙawali ba a cika ba, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Yanzu maganar PPS da dakta ya yi magana, IPPS ake cewa ko PPS, IPPS. Ni sai nake ganin su akwai wani hidden agenda da ba su son a sa cikin IPPS ɗin nan. Saboda duk ma'aikatan Najeriya an sa su ciki. Su me yasa ba su yarda? Su ba ma'aikata ba ne? Duk da yake sun kawo mana maganar visiting lecturers, sabbatical, wane ne, wane ne, ni ga fahimta ta akwai wani abun ɓoyayye da suke ba su son abun ga. To ai shi IPPS kamar abun gani, kwamfuta ne misali, an sa sunanki, an ce Malama Hajaru ga nan. Don haka ai networking ne duk, me ake cewa, kwamfutocin da suke harkar albashi. Da an ga Hajiya Hajaru, an san ko wace ce. To an ga Hajaru nan, sai can kuma ga wata Hajaru. Ya haka? Kuma mafi yawa visiting lecturers, inda a ce da sunan ƙila allowances, magana albashi ne, shi ya ma magana cewa an yi abusing, inda an ka hito, an yi abusing waɗannan abubuwa ɗin. Yes, an yi abusing, saboda su lecturerin sai ka je ma magana albashi ma ake yi. Ƙila ma inda za ka yi visiting ko kuma sabbatical ɗin, abin za a baka zai fi inda kake, abin da kake karɓa aiki. To ina aka taɓa yin haka? Daga taimako sai ka zama sarkin gari. Taimako ka zo yi fa, ko ba haka ba? Ka zo ka ce ka zo assistant ne, kai visitor ne. Wanda aka ce visitor, ai kaga bai zama da ɗan gida. Ko ba gaskiya ba? Sai ka ce abin da za a baka shi, sai an yi wani negotiation kake saniwa. Ni ina ansan 250,000 inda nake karantawa. Don haka na zo a sabbatical zan shekara guda nan, in za a dinga bani 300,000 300, to zan ansa.
An samu ƙarin 50,000 50.
To saboda Allah, taimako ka zo yi koko dai abin ga? Kaga abin kwato ki ba hana, duk neman halal ne, duk neman abin da za a ci ne dai, amma dai kada a wuce wuri. Kada a wuce wuri. So abubuwan gaskiya suna nan tattare, matsalolin suna nan tattare. Ga hostel nan ga banza, ga mu mun zanna haka nan. To abubuwan waton kila in muka ci gaba dai za mu fahimci juna da tare da Dakta. Ni gaskiya na ganin laihinsu bisa ga kowane.
To yayi, masu kallon mu, da fatan dai kuna jin takaddamar da mu ma muke yi a nan tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i reshen jihar Zamfara, wato sakataren su, da kuma gefen iyaye. Kun ji dai takaddama, shi gefen iyaye yana ganin laifin malamai ne. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba, sai a dakace mu.
Da dawowa hutun takaitaccen lokaci, idan yanzu ka buɗe akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon shirin Zauren 'Yan Jaridu, inda muke tattaunawa akan yajin aikin da ƙungiyar malaman jami'o'i ke yi. An fara, kun dai ji, mun ji daga bakin ƙungiyar da kuma gefen ɗalibai da kuma gefen iyaye. Kun ji duk bayanai, kowa ya faɗi abubuwan da ke cikin ran shi. To, doctor, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, ka ji uba daga cikin ɗalibai, ka ji abubuwan da ya faɗi, ka ji zargin da ma yake yi muku. Ya me za ka ce akan wannan magana?
To, zan ce wannan Malam Abubakar ya buɗe wuta, ya yi maganganu masu zafi, amma dai mahi yawanci na ɗauke su akwai rashin fahimta yadda process ɗin yake. Na farko, shi visiting ƙa'ida ce, ai doka ce a rubuce a cikin University Miscellaneous Act. In kana da salaryn 100,000, to in ka je visiting za a baka rabin albashinka, 50,000. Yauwa, shi yasa ba a so ka wuce, ga ƙa'ida bai kamata ka wuce makaranta guda ba. In ta kai dole, makaranta biyu. Kamar yadda na yi bayani farko, malamanmu can da saboda albashin ya yi kaɗan. So ana ta struggle a abun Yauwa.
gwagwarmaya dai a
To amma yanzu muna son a yi streamlining abun, kada wanda ya wuce makaranta guda. UTAS ta yi capturing wannan. So in kana da albashi 100,000, inda za ka je visiting za a biya ka 50,000. So za ka ga cumulatively kana da albashi 150,000 ga wata. In kuma ka je sabbatical, shi sabbatical ya bambanta da visiting, saboda za ka tashi ne nan kacokan ka tafi wani wuri ka yi shekara guda kana aiki can, baka dawowa nan. In ka kila wanda adda gida da iyali irin mu, sai ka dawo ka yi weekend, amma ka koma office ɗinka na can, komi naka na can.
amma can kake komi Shekara ɗaya.
Yauwa, eh. So shi yadda ake yin shi, shi ma a dokance za a baka equivalent to albashin da aka biyan ka inda kake. Kuma albashin zai tafi tare. Nan za a biya ka, can za a biya ka.
Yauwa, shi nake so in ce, yanzu albashi biyu kenan mutum zai dinga ansa.
Wannan a dokance, kuma doka ta yarda da wannan.
Nan baka aikin, amma kuma za a baka kuɗi.
Za a baka wannan albashi. So wannan kin ga concurrently. Sannan shi sabbatical duk sai ka kai senior lecturer a minimum kake fara zuwa sabbatical.
Sabbatical.
Sannan so guda ake zuwan shi after every 6 years. So in ka je sabbatical bana, baka ƙara zuwa 2028 misali.
sai bayan shekara Shekara 6.
Sai ka yi shekara 6. Sannan ko shi usually wasu jami'o'i sun yi shi subject to availability. Kila in ni zan tahi, kila duka muna department guda, na yi applying zan tahi, ke za ki tahi, shi zai tahi, za a ce bai yiwuwa ku tahi gaba ɗaya.
Duku duka.
So za a ba tura mutum guda. In ka dawo kila kai next year wani ya tahi, subject to dai availability. Kuma ba dole ba ne next year kila ke za ki tahi, kila wani da ya yi applying makarantar can ta yi buƙatar shi bisa gare ki, So za ki ga wani zai je sabbatical.
sai a tura shi.
Kamar misali, zan ba ku example da wani mai gidanmu, Professor LG Hassan. Na san ya yi sabbatical a Sokoto State University tun 2008, har yau bai ƙara yi ba. Kaga shekara nawa kenan? Kusan 14 or so to say. So shi sabbatical ba ko yaushe ake yin shi, amma visiting ana yin shi, kuma shi kuma annually ake renewal. Tana iya yiwuwa ko da zaka zo ka ƙare muna abin da aka yi cikin shekara guda, we are satisfied, ba za mu maka renewal ba, sai ka koma Ka ci gaba da aikinka.
na visiting ɗin.
So in kuma akwai need for you ne, za mu ƙare maka renewal, kila per semester, sai mu biya ka semester guda. Tana ƙarewa, komawa ka, ba mu buƙatar ka.
Ya danganta dai da
So wannan ɗaya kenan. Biyu, issue na ya ce muna ƙoƙarin hiding wani abu. We are not trying to hide anything. Duk abin da doka ta ce a yi, shi muka so a yi. Kuma shi IPPIS ta yi capturing, sorry, UTAS ta yi capturing. Inda an ka taka doka, a cire shi. Inda duk wani malami zai taka doka, a yi mishi hukunci. Kuma mun yarda da wannan. Mu za mu tona mai asiri, mu ce gashi nan, hukumar makaranta da hukumar governing council, ku hukunta shi. An yi haka nan in several universities. Na uku, da ya maganan mu faro daga ƙasa. Primary schools da secondary schools suna da nasu organization. Ana ce mata Nigerian Union of Teachers. Waɗanda mutuwar primary school da secondary school daga laihinsu ne. Yau za ka ga mahi yawancinsu yanzu, in fact, national chairman ɗinsu ina ganin shi ne zai takarar gwamnan Kebbi. So to say, kuɗi ya je biɗa. Kin fahimci abin da na kami. Amma kin taɓa jin Wani in kika cire Professor Attahiru Jega da an ka ɗauko kuma daga jami'a an ka mai chairman na INEC, kin taɓa jin national president na ASUU ya zama wata chair? Saboda ba abin da a gaban mu ba kenan. Kin ga su sun ka bari abun gai, kuma ba za mu je mai musu katsalandan ba. Kowane segment da nasu kungiyoyi. So in ƙungiyar nan za ta riƙe wuta, za su mai da hankali, su yi sacrifice irin yadda ASUU ke yi, za a gyara primary da secondary education. Na uku, na huɗu, duk sadda mun ka je yajin aiki za a riƙe albashin mu ne. Yanzu watan mu 5 ba a yi mana albashi ba tun February. Watan mu ito an biya na February, daga March ina gani wata 5 ba a yi albashi ba, amma we are still holding on. Ba wai kuma ba don mu mu yi benefiting ba, saboda ɗalibanmu in sun ka taho makaranta. Ban san shi Malam Abubakar, kila ɗan ɗanka ba sciences ya ba. Yawwa, inda sciences ya yi, wurin project, ina ta ba da wannan example ɗin, da zai je project, za a yi maka bill da kila sai ka kashe 300 to 400,000 wurin sayo reagents da zai yi amfani da su ya project ya graduate. Maimakon automatically makaranta ta bashi saboda ya biya kuɗin su cikin registration. Ka tuna. Amma yanzu duk da ya biya can, sai ya sau da kai ne.
kuma sai ya Ok, ya
don babu su. To muna fighting mu hana wannan. Duk yana cikin rigimar da ake yi. Ku ba mu isasshen kayan aiki so much so that ɗalibi ba, ni yara na in muna project, ni ka cire kuɗi in ba su, in ce ku je ku sau. Waɗanda nika iya bayarwa complete zan bayar, waɗanda ban iya zan raba biyu, in ce kai ka cika rabi, ni na baka rabi. Dalilin da yasa nika yi musu haka nan, saboda ban son cuta ta shigo ciki. Na faɗa muku da farko, cikin albashinmu muka yin bincike, muka rubuce-rubucen da za mu nemi promotion. Mahi yawanci, to mahi yawanci tun da babu kayan aiki, da waɗannan projects ɗin na undergraduate student da postgraduate muke amfani. Idan yaro ya yi project ya ƙare, sai a je a buga paper, za a sa sunan shi tabbas, sai shi yana da paper, kai ma malami kana da paper, so za ka yi amfani da ita wurin promotion. So ni kuma ina ganin wasu ba su da halin su baka kuɗi ka sau reagent. Ni kuma ina ganin tun da Allah ya ɗan hore min ko ta yaya ne, dole ban iya kallon ɗalibi yana wahala, kila uwayen shi ba su ko da waɗannan hali. Ka gane? Ya sau reagent, ya yi aikin da ni at the end of the day ni kaɗai zan yi benefit, tunda kila shi ba ma aikin lecturing zai yi ba, saboda paper nan ko ka buga ba wani amfani za ta mishi ba. So at the end of the day ni zan yi, to bari in baka. Of course an baka digirin ka don is part of the requirement na ka kare digiri. Amma dai bari ni ma in bada nawa contribution. So ba kowa ka iya haka nan. So amma nan gaba kaɗan in Allah ya sa an kai aka yi abin ga duk waɗanda abin ɗalibai za a ɗauke musu su, an rage ma uwaye wahala. Kamar yadda kai magana, mahi yawanci yanzu in kika je makarantu kamar FUG, zan baka, ban san yaron ka ko FUG yake ba. To FUG nan, Yawa, Dan Fodiyo.
Sokoto yake.
So Okay, State University, fine.
State University.
Nan FUG gaba ɗaya jami'a kanta kacokan da ASUU ba ta yi struggling ɗin da ta yi ba, da yau babu FUG. Saboda duk wani gini da kin ka gani cikin Federal University Gusau, in kika cire masallacin da Tsohon ministan kuɗi ya gina, Ambassador Bashir Yuguda, da bus stop da Dauda ya yi, da titi, da sai wata gini yanzu da Sanata Nasiha ya kawo wanda yanzu can za a mai da asibiti.
Dauda.
Sai wannan titi kuma kilomita 1 da Federal Ministry of Works ta yi. Duk wani gini da kin gani cikin FUG na TETFund. TETFund kuma daga ASUU an ka same ta. Da babu ta da yau babu FUG, da sai waɗanga gine-ginen wa zai ya, ta ya za a yi karatu irin wannan wuri? Federal government ba ta da kuɗin da za ta ba da a yi gine-gine, a yi take off. Yanzu bari in baka example, nan State University Mafara. Struggle ɗin ASUU, makarantar bata kawai taking off ba, amma yanzu haka as at last 2021, na san makarantar nan tana da miliyan 400 na training malamai cikin account. Miliyan 450. Duk shekara za a ba su 150 million. So an ba su na shekara 3. Miliyan 450 na training malamai, struggle ɗin ASUU. Kuma ba ASUU ake ba kuɗin nan ba, kai da za a training, kai za a ba ka je makaranta ka yi karatu ka dawo ka kawo kwali ka ce gashi ka ƙare. Kin fahimce ni? So mahi yawanci ma ɗiyanmu wani lokaci da zaran sun ka ɗan samu wannan aikin sai a tura su. Ina da ɗaliban da yanzu haka an tura su Ingila, wasu ni musu referee wurin neman admission, sun tafi su yi master su dawo, so wasu suna da lecturing da sauransu. Duk irin waɗannan abubuwan, it's okay I blaming ASUU, but ASUU tana kallon gaba. Kaga saboda Yanzu inda an ka baro, jami'o'in mu sun yi quality kamar yadda shi ya faɗi. Ko turancin shi kika ji, kin san yayi karatu mai kyau. Misali, kin fahimce ni? Amma kamar yadda ya magana, yanzu yaro nawa za ka aji su yi maka turanci mai kyau? Kenan makarantun mutuwa suke. To abinda ma muka agitate yanzu, a mai da quality makarantun mu yadda yake 60s, 70s, 80s da early 90s.
Kuna da aiki ashe.
Ka gane?
Aiki babba,
So zai yi wahala, zai yi wahala, amma abinda dai mun ka ce, idan an kai providing wanga revitalization, ku ba da gine-gine, ku gyara ma ɗalibai wurin kwanansu da wurin karatunsu, da wurin bincikensu, laboratories ɗinsu da komi.
da karatu,
Idan an kai wannan, so mu kuma ku yi holding ɗinmu responsible in ba mu yi aiki ba, ku hukunta mu ko ku kore mu aiki. Yanzu kan haka nawa watan mu na 5 ba mu da albashi. Sallah yanzu ta wuce, kina tunanin malamin ASUU, bari ma ba ƙara miki wani abu. Mistake ɗin da suke yi, ita IPPIS yanzu misali, desk officer guda gare ta, desk office ɗinta yana ofishin Accountant General Abuja. So in ka zo nan makaranta na an kai maka kure na payment da, in an kai kure na payment kamar yadda an kai muna kusan mu fiye da kashi 60 na malaman FUG. Wanga last albashin da aka muna na February, an yi muna mistake saboda an yi promotion. So da aka yi promotion, mu salary scale ɗinmu daban yake da na non-academic staff. Mu muna amfani da CONUASS, su suna amfani da CONTISS. To wurin a shigar da promotion ɗinmu sai an kai amfani da CONTISS. Sai ya kasance za ki ga ni da ke ansar, a lokacin ina lecturer 1, promotion ɗina zai shiga senior lecturer. Ni da ke ansar 170, 170,000 as lecturer 1, sai an ka biya ni 9,000.
Tara?
Eh, saboda mistake da deduction. Kin gane? Akwai wanda 3,000 aka biya shi, akwai wanda bai ko ga albashin ba. Akwai wanda 800 an ka tura mai cikin account albashi, mistake. Amma kin san menene matsalar? Sai an tai Abuja za a iya gyaran ta. Kuma yanzu wannan matsalar za ta iya ɗauka wata 6 ba a gyara ta. Shi an matsalar IPPIS. Amma da in an ka zo za ku zo ku zauna ku kai ga mistake ɗin mu, kawo payslip ɗinka. Sai an verify na ga shi ka bayar, okay, ga abin da ya shiga account ɗinka. So a gyara, a gyara, next month sai a gyara muku a biya ku saboda yana in house. Amma yanzu su yi kayi waɗannan kila yanzu in ba don chairman, yanzu haka ASUU chairman ɗinmu yana Abuja. Yadda ni kuma duk wajen ga matsalar ya za a gyara ta. Mu yanzu tun da an ce ba a muna albashi, mun ji wancan albashin da an kai kure a gyara shi a turo muna sauran kuɗin mu mana. Sai mu yi wasu 'yan lalurori. To ya zama issue. Nawa kin ka tuna kuma sai an in ka tafi sai ka yi wani abu. Shi ya riƙe wuta ya ce bai ma kowa komai, shi yasa muna nan saboda ka bi ka'ida ai. Don me za ka aikin ka sai an baka inducement? Kin gane? So saboda haka muna nan an ƙi biyan. In fact, saboda haka na har yanzu minimum wage da an ka gyara a kwanaki an ka biya sauran jami'o'i ba a biya mu ba har yau. Kuma you understand? So muna cikin matsala, muna cikin damuwa mu kanmu financially, kuma ba daɗi muka ji ba. Yanzu haka in kin ka tashi za ki je makaranta, za ki isko wasu malamai cikin offices suna zaune, wasu su tsaya a hira, wasu su ɗan yi aikin su for personal development kamin yara su dawo, saboda an riga an saba. Mu kanmu ba daɗin muka ji ba, amma dai in za ka yi abin da a daidai, to sai ka haƙura kuma sai ka yi sacrifice, and that is what we are doing. Su ɗalibai, I can feel their pain. Iyayensu, I can understand their pain. Kin gane? Amma at the long run, at the long run, insha Allah, in dai an ka biyo hanyar cika waɗanga abubuwan, yau in ka zo ka aje ɗanka ka ƙwanƙwasa shi, ba Najeriya ba, duk duniya, duk inda ya tafi, zai iya kare abin da ya karanta kuma baka da haufi. That is abin da muka so ga jami'o'in Najeriya. Yanzu misali, za ki ga so da yawa ina da abokai da sun ka tai Turai karatu, amma at the end of the day sun dawo. Ko da radda lokacin da ni tai masters Ingila, ranar farko da an ka sa ni aji, abin da aka yi muna, za a baka, za ku fara course ran Monday, amma ran Juma'a za ku yi test. So kuma yau za a fara muku lecture. Along the line ana progressing ga syllabus, already an baku questions. Kai kana can kana karatun ya za ka yi kai test ɗin nan ran Friday. Sai da ni gano komi ban sani ba rayuwar duniya. Kin gane? So ni ga kai irin tunanin farko da na fara yi shine in dawo gida. Saboda Ban iyawa.
ba ka iyawa.
Amma ni dibi kuɗin mutane, scholarship ne, kuɗin mutane aka ɗauka aka baka aka ce kai karatu. Then go and do it. Dole duk irin in dare ko matata ni ba kira ga waya, da mun taso makaranta ni shiga, wallahi sai in yi sati in kin ka cire sallah ban hituwa ko ɗaki saboda karatu. So duk irin waɗannan abubuwan. Amma yanzu in kana da ilimin ingantacce tun daga nan, ko da zaka tafi fa, kai abin da an ka koya mana an wuce shi shekara 10 da ta wuce, kai kana nan baya. So amma yanzu idan an ka kawo sabbin abubuwa waɗanda intanet, yanzu misali ɗai datan mu muke amfani da ita wajen research. Yanzu in zan yi downloading paper, tun da ni dawo an ka rufe portal ɗina jami'ar da na yi karatu, in zan yi downloading paper sai dai in ni shiga ni searching ni ga sunanta, in ɗauki link ɗin da take, don ban iya, dole kuɗi za ka biya. Ɗauki link ɗin da take in tura ma ɗaya daga cikin abokanmu da a Turai, ce don Allah ku taimaka min da paper nan, sai su yi downloading sai su turo min ko ta email ko ta WhatsApp. Sannan ni kuma yanzu in yi downloading ga computer in karanta in san halin da ake ciki. Ina ake wannan bayan Najeriya? So duka irin waɗannan matsalolin su muka son mu yi avoiding. Kuma insha Allahu in dai ga yadda shugaban ƙasa ya sa baki yanzu da gaske yake yi, in Allah so za a kai ƙarshen su.
To madalla. To sai kai ɗalibi.
Alhamdulillah baba, kamar yadda ka yi bayanin cewa kamar ko na hito daga gidan mai hali a ɗazu da kai magana.
Ai wannan to baba ya ji ka ce kai kana goyon baya.
ba haka
Bai damu
Dole bai damu ba, kana goyon baya.
Abin da yasa na cewa ban goyi baya ba a ci gaba da tafiya haka, kamar yadda ka yi bayanin cewa ana diba ingancin ilimin da wancan na 90s zuwa yanzu, za a ga abun an samu canji sosai, wanda still ɗin ba wai ba mu damuwa ba, muna damuwa. Amma yanzu akwai gurin ma wanda shi ya za a ce je ya yi read and pass, ya ci jarabawa ya wuce, ko da bai san komi ba. Wanda ni kuma duba da yanayin haka nan na ga cewa ya kamata federal government ta tsaya ta dibi yiwuwar abin da ASUU suke yi domin a samu negotiating. Ba ina goyon baya ba, yadda duka muna da wannan pain ɗin wanda muke ji cikin zuciyarmu na cewa ai an aje mu without nothing, without ko reason. To sai daga baya ni ma ina cikin masu tunanin cewa aje mu da aka yi, kawai an aje mu ne, su ASUU sun aje mu don son zuciyarsu. A hankali a hankali nake bin abun da ASUU da federal government har na gano cewa menene tsakaninsu. Amma muna fata Allah ya sa su daidaita tsakaninsu, mu koma makaranta mu samu ilimi ingantacce.
To amin.
To baba, bari in dawo wurinka, matsayinka na mahaifi.
To wato
Menene mafita ga wannan matsala?
Jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
A gaskiya matsalar ga ni da nake kallonta ta sha bamban da sauran mutane suke kallonta. Gaskiyar magana aka yi maka, an ce maganar ilimi. Don yanzu ga jami'a ba wai ilimin kaɗai ne ake baka ba, har da morality ɗinka ake monitoring. To duk inda aka ce maka ana baka ilimi kuma ana koyar da kai abubuwa da za ka yi ka zama mutum bayan ka gama jami'a, yau an ce babu wannan abubuwa ɗin, ai matsala ce ba ƙarama ba. Ni ina duban abin ne in a wider perspective. Ban aje shi nan gefe na kawai daga ni sai ɗiyana ba. A'a, jama'a ne, ina duban abin ne yadda Najeriya take da kuma matsalolinta. Ta wani ɓangaren kuma gaskiya sai in ga su maƙarraban gwamnati waɗanda suke zanna tare da malaman ga na jami'a, sai nake gani kamar ko ƙila ba su haɗa ma gwamnati gaskiyan al'amari.
Shi ne major problem.
Ƙila ba su haɗa ma gwamnati gaskiyan al'amari. Yanzu misali, shugaban ƙasanmu, bayan zaman su dattijo, ga wahalhalu duk, wallahi ba ka sanin cewa akwai matsala. Gidanka kaɗai, gidanka kaɗai, kai managing gidanka kaɗai ba ƙaramin shi ba ne. Balle a shugabanci kenan, balle a maganan ƙasa da ake da muna da wajen mutane wajen miliyan 200 da wani abu.
Da 16 latest
Don haka ba ƙaramin al'amari ba ne. Don haka muƙarraban nan nashi wanda yake su ya a'aza, wani je ka yi min kaza, wani je ka duba mun kaza, je ka riƙa mun kaza wuri kaza. To idan ba sa me ake cewa tsoron Allah ga zukatansu ba da tafiyar da al'amura, to kowa son rai shi zai yi. To in ko aka kawo maganar son rai ga al'amari, to babu yadda za a je daidai. Sai kuma nake fahimtar wani abu guda.
Zaman nan fa da ASUU da muƙarraban gwamnati ɗaya ɗaya, ina gani ban san iyakansa ba.
Wallahi an ta yi.
Sai kuma nake gani in na alakanta abin da addini na Musulunci, ana magana ai sulhu, to kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ce sulhu alkhairi ne. Sannan duk wanda ya zo da sunan sulhu fi sabilillahi, lillahi wa rasulihi, to lalle ba za a tashi ba wannan wurin sai an samu sulhu, sai an samu mafita. Amma an yi zama ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi kaza, har yanzu ba a cimma abu ba. To ke kin san akwai inda son rai yake ciki, ko ta ɓangaren malamai ko ta ɓangaren muƙarraban gwamnati. Amma bai yiwuwa addini ya ce abu kaza alheri ne, ka zo a kasa cimma al'amari na, to akwai ayan tambaya.
To a gurguje, wani irin kira za ka yi?
Ni kiran da nake yi, su malaman jami'a su dubi yanayin da ake ciki, saboda mu matsayinmu na iyaye, su taimaka mana, su taimaka ma ɗiyan nan. Ɗiyan nan fa matsayin ɗiyansu ne, don saboda wanda ke karantar da kai uba ke gare ka. Su dubi yiwuwan ko da ba a samu 100% na abin da suke so ba, in ka samu 40 zuwa 50, to su haƙura. Can zuwa gaba kuma sai a ɗan ƙara ja. Shi jan ma ba na zuwa yajin aiki ba. Ka gane? Kin gane ko? Akwai da ake irin abin da ake cewa hurjin musa, a tanna dutse don aya ya ji tsoro. To ana haka nan. Ma'aikata ne, sun san yadda ya kamata, sun san hanyar da ya kamata, because in aka ce miki malaman jami'a intellectuals ne, suna da hankali, suna da hangen nisa, kamar yadda ya faɗa, in ana son a yi wani abu policy, gwamnati na son ta yi policy, su ake kai ma. Kin gane ko? Sannan ana son a samu feedback na policy ne, ta tun wurin su ake koma. Menene feedback, me mutane suke cewa ko mutane suke akai, ta wurin su ake dawowa. Don haka matsalar research da wane da duk dai can ake koma wurin su. Sannan ita kuma gehen gwamnati ta dubi yiwuwan yadda za a yi, in dai abubuwan da suka yi nema haƙƙinsu ne, to a ba su abinsu da Allah. A ba su haƙƙinsu, don kowa yana neman haƙƙinsa. Akwai wani abu guda da na manta ɗazu in yi magana, wanda yake na so in yi attacking dakta da wannan magana, amma kuma sai na manta. An ce suka yi wani magana, suka wani comparative abin ga cewa sanata na ansan miliyan 40 da kowane wata, sai ga professor na ansan 250,000.
Suna
Ai dama rayuwar ba guda ba ce. In ka ce za ka dubi abin da wani ke samu, babu ran za ka yi abin ƙwarai. In dai har wannan tunanin haka yake, in dai wannan maganar da ake faɗi haka nan ne, to babu ran da za a, ba zai yiwu malami equating kanshi da ɗan siyasa ba. Kuma na faɗa muku, duk rayuwa inda ɗan adam ne, shi son kansa yake. Naturally, man is selfish. Naturally, kowane ɗan adam haka ne yake. Kanka kake so. Don haka shi ɗan siyasa kanshi ya sani. Don haka su kuma ke mulki. Don haka za su yi yadda za su yi su nema su samu kansu kuɗi. Kuma in kai musu magana, za su ce, "Ah, to mutane nawa ke bayan su?"
Haka ne.
Don haka in ba ka samu su ɗan wani abin kirki ba, ya za a yi kai serving ɗin Mutane.
mutane?
Don haka malaman jami'a, in wannan tunani nasu ne cewa sanata na ansan miliyan kaza, House of Rep na ansan kaza, su kuma ga professor, a whole professor wanda ke karantar duniya, yau ana ansan 150,000 kawai. To, da Allah su ɗebe wannan tunani. Dama samu ba guda ba ne.
Gaskiya ne.
In ka ce za ka yi wannan tunani, to akwai matsala. Kuma nauyi ba guda ba ne.
To, madalla.
Wassalamu alaikum warahmatullah.
Muna godiya, baba.
Allah samu dace.
To, doctor, daga gare ka kai ma a gurguje, saboda lokaci na hararan mu, wani irin kira za ka yi?
First of all dai, wannan tunanin tabbas muna yin shi, amma ba wai mun kawo shi ba ne don mu yi comparing abin da suke samu da abin da muka samu a samu parity. No, abin da ya sa muke kawo wannan, muna gwada ma al'umma waɗanda ke kallon kamar ba da gaske muka yi, mu ce dibi abin da wani ka ansa, dibi abin da muka ansa, amma bai dame mu ba. Su ce su anshe shi, mu mu anshi wannan, in dai za a yi muna gyare-gyaren ga. So a yi su, we are fine. Ka fahimta, professor yau, sabon professor 320,000 zuwa da 50 yake ansa. Sai ka shekara 10 kana professor za ka anshi kusan 400,000 da sha kaza. Sai ka shekara 10. Kaga kamin mutum ya zama professor, akalla sai ka shekara 20 kana aiki. To kaga sai ka shekara 30 kana aiki jami'a kamin ka yi publication, ka yi mi, ka yi mi, kamin ka samu wannan. To wannan ba damuwa ba ce. In dai za a zo a gyara, a yi A yi setting up komi yadda kai za ka zo ka ji daɗi wurin karantarwa, ka ji daɗi wurin karantar da ɗalibai. Wani lokaci office guda, kamar yanzu a nan FUG akwai office ɗin da guda malami 15 a ciki. Ina daɗi kafin, amma yanzu ka dibi ofishin sanata misali. So duka irin waɗannan abubuwan shi yasa muke comparison ɗin, ba wai don muna son a zama iri ɗaya ba. Yawwa. So kira da nake yi shine, kamar yadda an ka fara yanzu, dama inda selfishness ya shigo, inda interest ya shigo da son kai Wurin negotiation, mu ASUU mun yi ta shifting ground, mun yi ta conceding wasu abubuwa, mun to mun ji kaza ko ba ku iya, to a jaye shi ko a rage shi ko a mai da shi wani abu.
zuciya, son zuciya.
Mun yi ta yin wannan, kuma gwamnati tana ta biya. So gwamnati ta haɗa kwamiti ya kai huɗu na a zo a zauna a yi reaching agreement, a koma su ce ba su yarda ba, a sake dawowa, kuma suka haɗa kwamitin su. So abin da muke yi, mun kai ƙarshe an yadda. Lokacin da aka yi primaries na APC, akwai wasu ministoci da suka so su yi resigning su je su yi takara. Ɗaya daga cikinsu shine ministan Labour, Chris Ngige. Da ya tafi, an samu a lot of progress wurin negotiation, kuma an ma cimma matsaya, sai gashi ya dawo.
Shi ne matsalar ku kenan.
Shi an matsalar.
Ya zama Welcome back.
Sai ya mai da komi ruwa. Shi ya mai da komi ruwa. Shi yasa shekaran jiya da shi president ya ce ministan ilimi ya shiga cikin negotiation, magana farko da ministan ilimi ya shine ya ce a cire mai ministan daga cikin negotiation, don shi an matsalar.
Ya cire shi daga
So ya ce idan an ka cire mai shi, insha Allahu zai iya solve matsalar nan cikin sati 2 zuwa sati 3. Kamar yadda na faɗa maka wurin bayani na na farko, shi ministan ilimi yana cikin lokacin Jonathan, yana cikin manyan masu supporting ASUU kan agitation ɗinmu. To yanzu shi ma ya san agitation mu daidai suke, ya sani. Kawai dai gwamnati ba ta da kuɗi, ko kuma sai an ɗebo can, an ɗebo can, sai an yi kame kame nan. To ku faɗa muna ya za ku yi shi. Ba mu da matsala da in zai kai shekara 10 ana yi, in dai consistently za a ci gaba da yi, ba problem ba ne. Amma ka yi alkawali a saba shi a problem. Sannan mafi yawanci duk kaga mun je yajin aiki, shi a result ɗinmu na ƙarshe. Last time da muka yi February 1 ga wata, kamin January dai, NIREC, Sarkin Musulmi, chairman na CAN da manya-manyan mutane da ka faɗi a ji, sai da suka isko president sun kamai magana. Ya kafa kwamitin mutum uku, ya ce su je su zauna a magance matsalar nan. Da chief of staff ɗin shi, wanda shi ma visiting lecturer ne, jami'a uku yaka visiting a UK, a US kai, da ministan labor din da ministan ilimi, ya ce a je a, sai aka hada da NLC da sauran abun, a je a magance matsalar nan. Amma kwamitin nan bai ko kira ASUU a zauna ba sai me. Kaga shi kan shi president din ba su ko mutunta shi ba. So this is where the problem is. Ba mu, ba daga gare mu ba ne. Don in gwamnati za ta yi abinta, wallahi za mu zauna mu ji inda abin da an realistic a yi shi. Ai we are being pragmatic here. Ka gane? So matsalar tasu ce, in suka tabbata za su yi kuma za su cika alƙawallansu, za mu je yajin aiki kuma za mu koma ba. Duk sanda ka ga mun je yajin aiki, shi a last resort. Duk wata hanya da muka bi a magance mun bi. So ɗalibai, finally, sai muna hankuri. Insha Allahu muna yin wanga abun saboda su, kuma in Allah ya so ba su ɗaya da a cikin system ba, ƙannansu da za su zo in sun girma sun yi aure, ɗiyansu da za su haihuwa za su shigo cikin system, kuma za su ji daɗi sun yi karatu a Nigerian universities. Nigerian universities za su fara ranking, rating, a fara rating ɗinsu da manyan jami'o'in duniya. Da ABU, Ahmadu Bello University nan, duk duniya duk inda ka je an ka ce malami kake ABU, sai ana respecting ɗinka, saboda an san wuri ne da is grounded in scholarship. Amma yanzu fa shine to irin wannan pedestal ɗin muka so mu koma. Ba wai babu malaman masu hazaƙa ba, a'a, babu system ɗin da za su yi flourishing. Mahi yawancinsu yanzu zan baka example. Lokacin da na je PhD, mun tahi da, na tahi, mu abokaina da muka tahi PhD mu kusan tara ne, ni kaɗai na dawo Najeriya.
To.
Duk suna can.
Sun laƙe?
Eh. To me za su dawo su?
Wuri ya daɗi.
Ba wuri ya daɗi ba, wahalat. Sun samu ayyuka, wasu sun samu ayyukan su, wasu suna nema, sun dai zaman su.
Shi nake nuhi ai.
Ni kaɗai, wallahi ni kaɗai na dawo Najeriya. Just shekaran jiya muka magana da guda, ya ce shi ma ya fara tunanin ya dawo. Ya ce mai kakka dawo, ka samu aikin ka, yi zaman ka, da ka dawo nan cikin wahala ka dawo. Ni ma nan da kaka gani na, na yi regretting dawowa.
To Allah dai ya kawo sauƙi cikin wannan wannan lamari.
To haka yanayi yake. Allah ya kyauta.
To kai ma cikin minti 1 A matsayin ku na ɗalibai, ku da duk inda dai aka je aka dawo abun dai ku ne dai yake shafa. Wani irin kira za ka yi ga su malaman da gwamnati?
Har da mu iyaye.
Da iyaye.
Da iyaye. To, kiran da zan yi nan shine Allah ya sa da between ASUU da gwamnati su haɗu su daidaita, mu koma makarantunmu mu ci gaba da karatu, domin duka abun yana ƙarewa gare mu.
To, masha Allahu. Ina godiya da lokacin da kuka bani kuka zo kuka sa bakin ku cikin wannan shiri. Masu kallon mu, da fatar kun ilmantu da wannan tattaunawa da muka yi, musamman ɗalibai da iyaye. Kun ji matsayar da ake ciki tsakanin ƙungiyar ɗalibai, ƙungiyar malaman jami'o'i da gwamnatin tarayya. Sai ku tare mu a wani lokaci domin ganin wani shirin za mu zo muku. Ni Samira Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.